وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل في حديثه الشريف: أشد الناس عذابا يوم القيامة إمام جائر. ثم الصلاة والسلام على نبيه المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين، إلى يوم الدين. أما بعد، فيا ‘yan uwa musulmi, ma a yau a cikin yarda Allah tsokaci za ta yi game da falalar adalci a cikin mutane da kuma aibin yaudara a tsakanin al'umma, musamman tsakanin shugabannin da Allah ya ba shugabanci akan al'umma. Allah ya ba mu iko, Allah ya ba shugabanninmu iko yin adalci a cikinmu. Allah ya ba su ikon tsare amanar da ya damƙa ga hannayensu. Ko kuma Allah ya ba mu iko yi musu biyayya iri yadda Allah ya umarni da manzonsa. Huɗuba ta ce, ya ku mutane, ku yi tsoron Allah Maɗaukaki, ku sani haƙiƙa za a tambaye ku daga abin da an ka jibintar da shi a kanku, duk koya da matsayin yake, babba ne ko ƙarami. Ko da ku biyu ne aka ce to ka zama jagora ga tafiyar nan taku ku biyu, to Allah zai tambaye ka akan wannan mutum guda da kake jagoranta. In ma Allah bai baka jagoranci a waje ba, Allah zai tambaye ka jagorancin da kai a gidanka. Allah zai tambaye ka jagorancin da kai tsakanin iyalanka. Allah ka ba mu iko yin adalci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kowane shugaba ya yi algussu ga waɗanda yake shugabanta, to shi ka yana cikin wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kam yana cikin wuta, fa huwa finnar, in ji manzon Allah as-sadiqul masduq. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda Allah ya ba shi kiwon abin kiwo, ya ba shi shugabanci waɗanda yake shugabanta, sannan bai kewaye su ba da nasiharsa, duk inda sun ka bugo su ji nasiha. Allah ji kan magabata, musamman wanda adalcin shi ya cika duniya bayan manzon Allah shine Sayyiduna Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu. A cikin kisoshinsa na adalci, bayani ya gabata, wata rana a cikin dare a cikin Madina, Sayyiduna Umar yana zagayawa a cikin gari, babu kwana ga shugaba, ya bi ga kwarkwada ya ji me ke gudana a cikin gari, an yi cit, me ke faruwa, ya bi waccan rariya yana saurari don ya ji menene talakawan da Allah ya sa ga hannunsa ne a halin da suke ciki a cikin dare. Kowa na ce yana sharɓa kwana, shi ko yana yawo yana gadin al'umma. Sayyiduna Umar radiyallahu anhu can yana zuwa sai ya ji ya sha karo da wata mace a cikin gidanta. Ta hasa wuta, ta aza tukunya, har dare ya tsala ya tahi, tsakiyar dare. Sai ya zo ya yi mata sallama ta hito. Da ya mata sallama, afwan, da ya zo gidan sai ya alama ga gidan, bai mata magana ba, afwan. Da sahiya ta waye ya zo majalisa, sai tura 'yan aike ya ce, ku zo shiya kaza, akwai gida mai alama iri kaza, ku ce ma wanda a cikin gidan nan ana biɗarta. Wannan matat Ta tashi ta zo wajen khalifa, ta ce, gani ya khalifa. Ya ce, ya me ke faruwa? Gari kowa ya kwana, ke na isko cikin gidanki kina hasa wuta, kuma ga yara suna kuka. Ta ce, manzon Allah, ya khalifa, na ainihin hasa wannan wuta ne, na aza tukunya, na sa ruwa, babu komi ciki, don in nuna musu kamar abinci zan yi su kwanta su yi kwana, in dai samu su yi kwana, ban da abin zan ba su. Daga nan Sayyidina Umar ya sa an ka ɗauki abinci mai isarta, ya ce a kai mata gida. Sannan ya ce tun daga yanzu ɗa nawa gare ta an ka bar mata? Ta ce ɗa kaza. Ya ce a yanka musu albashi a baitul mali har lokacin da sun kai ma isarwa. Allah ka sa mu gama lafiya. Duk wanda ya kasance Allah ya bashi kiwon abin kiwo, shugabanci abin shugabanta, bai kewaye su da nasiha ba, ta ce Allah ya haramta mai aljanna. Bukhari ya hitar da hadisi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku wanda suka yi imani, kar ku yaudari Allah, kar ku yaudari manzon Allah, ku yaudari amanonin da an ka damƙa ga hannayenku, alhali ku kun san amana ce Allah ya sanya gare ku. Balle ma irin yanzu, shugabancin namu na yanzu, in kana neman shugabanci a hali yanzu ba wancan lokaci ba, in ka zo wajen waɗanda ake neman su zaɓe ka don ka zan shugaba, ko kuka kana iya musu don su zaɓe ka. Waɗancan ko sai an yi daga kayan su karɓi shugabanci. Amma yanzu ko kuka kana yi, ka fasa kuka, don Allah ku zaɓan. Mun hi kowa sanin buƙatunku. Don Allah ku zaɓan, sai fashe da kuka. Mun hi kowa sanin buƙatunku. Da mun hau za mu biya buƙatunku. Allah ka sa mu gama lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, babu wani shugaba mai hukunci wanda zai hukunci tsakanin mutane biyu, face an kange shi ranar alkiyama, kowa ya wuce ya shiga aljanna, waɗannan Allah ya ƙaddara shigar su aljanna, amma shi sai a tsare shi. Mala'iki yana riƙe da makwarkwaɗar kansa, ƙeyar kansa, ya riƙe gashin kansa. Tana ya ce, to ai gashin bai da tsawo. Tun gashin da an ka haihu ƙarshe cikin cikin mahaifiya, tun da gare shi da an ka fara ma askin jarintaka, sai ya lallaƙe da wanda an kai ma askin bai koma hitowa ba, hakan mutu. To duk wancan tun daga farko sai ya laƙe da abin ka za ka tashi. Ƙasa ba ta rage komai a cikinta wanda a gare ka. Sai sa hannu ne mala'iki cikin hannu ne gashin kai riƙe. In an umarce shi an ce jefa shi, jefa shi, haka ɗaya mala'iki yake buƙata. Allah ya ba shi wannan umarni. La ya'suna Allah ma amarahum. Da an ce jefa shi, mala'iki yana riƙe da gashin goshinka, waga kaɗai zai cikin wuta, babu ruwan shi. Manzon Allah ya ce sai wannan mala'iki ya jefa shi a cikin wutar jahannama. Yana zurɓaɓa, yana surmaya cikin wutar jahannama zango 40 bai kai ƙarshen ta ba. Allah ka tsare mu da wutar jahannama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bone azaba ta tabbata ga shugabanni. Wailul lil umara, azaba ta tabbata ga shugabanni. Wailul lil urafa, azaba ta tabbata ga masana da ba su yi aiki da iliminsu ba. Wailul lil umana, bone ya tabbata ga wanda an ka amince mu sun kai yaudari bayin Allah. Manzon Allah ya ce, wallahi wasu mutane suna guri a ranar alƙiyama, alhali makwarkwaɗar kansu tana cara ta, ya ce tana cara ta ga ainihin tauraron da aka ce ma Surayya suna janjalimbo, ya yi musu alkhairi. Ko da ga ice an ka sarka kana janjalimbo, ya abin ya kasance. Amma su suna goyon a ce suna can ga Surayya sarkahe suna janjalimbo, ya yi musu. Ana azabtar da su.
Ba su kasance sun aikata komai ba. Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi, yana mai ɗauka hadisin zuwa ga Annabi marfu'an. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ba wanda zai jagoranci mutum 10 face an zo da shi ranar alkiyama, an yi mai tukku bajal ga hannayensa, an yi mai ƙuƙumi da su, an ɗaɗɗaure su a bisa wuyansa, ko dai adalcin shi ya walwale shi, ko kuma zaluncin shi ya wurga shi a cikin azabar wuta. Yana da cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana cewa, ya Allah, duk wanda aka jibantar da shi ga al'amarin al'umma, wannan al'umma ta, na menene ko na menene, shay'an ko na menene an ka baka shugabanci, ko na menene, wallahi ko na sharar bahaya ne, wato toilet an ka baka, an jibanta ka ga al'amarin mutane, to ya tausasa musu, ya Allah ka tausasa masa. Wannan addu'an manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, wanda an ka jibantar da shi al'amarin al'ummata, ya sauƙaƙa musu, ya tausasa musu, ya yi tausayinsu, ya yi jinƙayinsu, ya yi kuka a kan al'amarinsu, ya ba da haƙoƙinsu, ya ba da amana gare su, ya Allah ka tausasa mai, in ji manzon Allah. Sai manzon Allah ya addu'a ta biyu. Ya ce kuma duk wanda, ya Allah, ya yi tausayin al'ummata, ya Allah ka tausasa masa. Muslim ya rawaito hadisin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda Allah jibintar da shi wani abu na al'amuran musulmi, sai ya kariya, ya bake-bake akan bukatunsu da kuma sauƙaƙa talauci a cikinsu, ya yi bake-bake, ya kwashe, ya tara, ya aje makainai, suna cikin bani, suna cikin wahala, suna cikin musiba, ya kwashe dukiyar mutane, ya tara makainai, ya aji, ya mutu ɗiya da jikoki, abin da yake nuhi kar su yi talauci. Wallahi ƙarya ne, sai sun yi, Allah ya halice su a talakawa. Kai dai ka taimaka musiba ta lissahin abin da ka tara ka aje, su kana su yi ta burukuma, su yi ta masha, babu ruwansu, don sai da an ka tara. Sai manzon Allah ya ce, ya Allah ka kariya, ya Allah ka sanya kariya, ka sanya ainihin kandagarki da wani irin kwadarko tsakaninsa da biyan bukatarsa da talaucinsa. Ya Allah ka kare ga wannan, ka hana mai biyan buƙata ta. Abinda manzon Allah ya ce kenan. Mu ma muna wannan addu'a. Za mu yi adafi da wannan ainihin addu'a ta manzon Allah, mu roƙi ya Allah, duk wanda ya kasance yana jagoranta al'amarin ummatu Muhammadin, yana jagorantar mutane gaba ɗaya, ya ainihin kasa biyan bukatunsu gwargwadon wanda yake iyawa, ya ba su a cikin tsanani, ya ba su a cikin talauci, ya kwashe dukiya tara makansa, ya Allah ka tsananta masa. Wannan addu'an manzon Allah ta maimaita ɗaya mun kai. Kun ba ka hana mana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yayi, ko kuma mun yi. Allah ka tsananta mishi ko wane ne. Ya Allah kakka biya mai buƙata ta ko cikin gidan shi. Allah ka sa mu gama lafiya. Bayan Allah, ku saurari irin kaɗan daga cikin adalcin wasu magabata. Mun buga misali da adalcin Sayyidina Umar, to ku saurari wani. Akwai waɗansu mutane uku suna cikin halin tafiya, suna cikin daji. Su uku, kwana ya kama su bacci, babu masauki, cikin daji ne. Sai suka ga wani duci yana da kogo, sai suka shiga ciki don su ɓoya har sahiya ta waye. Suna shiga kogon, sai duci ya mulmulo daga sama, sai ya toshe bakin ƙofar kogon. Kuma wallahi ba su iya tunkuɗe wannan duci. Ga su ciki, ko hasken rana ba su gani. Wannan ikon Allah ne don ya jarabe su. Suka tashi suka yi zamne, suna ƙoƙarin ban kwana da duniya. Nan kabarinsu yake ashe. Sai suka yi tunani tsakaninsu, sai suka ce, kai, a wannan hali da muke ciki ya kamata mu roƙi Allah da kyakkyawan ayyukan da ya san mun yi mai shi kaɗai, Allah ya kuranye muna wannan ƙangi da muke ciki, wannan musiba.
Guda ya tashi ya ce, ya Allah, ka san ni ina da uwa da uba tsohi, ba ni ba iyalina abinci sai sun ci. Wata rana na kawo musu abincin su ne sun yi bacci, ban iya tashe saboda girmamawa. Iyalina, ‘ya'yana suna ta kuka, ni hana musu, har sai da dare ya tsara kwana ya musu sauƙi suka falka, ni ba su abin da ni kawo musu na abinci suka ci. Sai mu taka burki ana mu tambaye ka, sau nawa ka kai ma iyalinka, uwayenka abinci, ko amarya ɗaya haka ba? Sau nawa ka kai musu? Wani ce ya kai sau irin kaza ga mai ƙasƙanniya, ya ɓoye, ya wuce, ya dudduka, ya wuce tsohuwa cikin ɗaki ya kai ma amarya. Amma tsohuwa ta yi nishin yunƙurin haiho shi. Allah ya sa mu gama lafiya. Ya ce, ya Allah, in ka san na yi wannan domin kai kaɗai, ya Allah, ka kuɓutar da mu daga cikin abin da muke ciki. Sai duci ya ɗan ɗage kaɗan, sun ka fara ganin hasken rana, hasken waje. Guda ya zabura ya ce, ya Allah, ni kuma ka san mai kuɗi nake, ina da ‘'yar uwa, ‘yar uwa uba da ubana da ubanta ‘yan uwa ne. Ya Allah, ina son ta fiye da yadda kowane namiji yake son mace, amma na yi na yi da ita, na ta ƙoƙarin lallashinta, ta yadda min da kanta, ba wai aure ba, alfasha. Ta ƙiya. Sai ainihin tsananin talauci ya kwankwaɗe ta, ya murje ta, ya goge ta, sai ta isko ni. Ta ce, yanzu kan na kawo kaina, ka taimaka min, ban da abinci, ina iyalina babu abinci, yarana kaza kaza. Irin dai da ake ainihin roƙon masu kuɗi in an samu buƙata mai tsanani. Ya ce, ake san, ke san sharaɗin. In ke yarda shi kenan, ba ke da kuma yarda ba ni wuri. Ta ce, na yarda tun da babu da zan yi. Ya ce, to mu shiga ɗaki. An ka shiga ɗaki, an ka yi kowa, an ka yi tagogi, an ka sako labule, an ka yi wane ne. Har ya shiga tsakanin ƙawawunta ya zo mata, sai ta ce, ka ji tsoron Allah, kakka buɗe ruhin da ba halal ɗinka ba.
Sai ce, sai ni tsoron Allah, sai ni zabura na tashi na bata kuɗin, kuma ce tashi ita ta yake ɓoye Allah, ga kuɗin na baki. Ya Allah, in ka san na yi wannan domin kai kaɗai, Allah ka kuɓutar da mu daga abin da muke ciki. Sai duci ya ƙara ɗagewa kuma ba su iya hitowa.
Na uku shi ma ya tashi, ya ce, ya Allah, ka san ni ko mai kuɗi nake, ina ɗaukar ‘yan ƙwadago. Na ɗauki ‘yan ƙwadago wata shekara, suna yi min aiki, sun yi aiki sun gama. Sai ni biya kowa kuɗi ne ya tafi, sai wani mutum guda yana yiwa kila wata lalura ta kama shi baya nan da an ka biya. Ya ce ban biya shi ba, ga jingan mutum guda ga hannuna, akan kaddara za mu ga misali, a ce mutum 10 na ya ɗauki kowane naira 1,000, sai ya ga ya ba mutum tara, ga 1,000 ga hannunai, ya tabbatar da cewa ga 1,000 mai shi bai taho ba, ya ce to wanga ba haƙƙina ba ne. Ka ji wannan. Ya ce dubun ga guda ba haƙƙina ba ne. Yanzu in kai ne, ƙila mahi ƙolin adalci za kai ka ce in kai ta in aje ko canza ta bai sai ya to in bashi. Ƙolin abin da za ka yi kenan. To shi sai ya ce to ni wagga haƙƙi ne ban aje ta, zan te in sau abin da zai ci gaba da yaɗuwa nashi. Kaya ne. Malamai suka ce sai ta ya sau ‘yar dabba ƙarama kwatanta kaza. Sai to ya ta kiwon kazat, ta haihu, ya ɗebi kazat, ya sau ya akuya, kaji ya sau ya akuya, ta ci gaba da haihuwa, ya ɗiba, ya sau tunkiya, ta ci gaba da haihuwa, ya ɗiba, ya sau ‘yan maraƙa, ta ci gaba da haihuwa, ya ɗiba, ya sau ‘yan raƙuma, ta ci gaba da haihuwa, sai gashi ko a waye gari, gashi gargen tumaki, gargen awaki, gargen shanu, gargen raƙumma, ga ainihin bayi, an sau bayi masu hidima wannan dukiya aka wagga kuɗi. Bayan ainihin kukunan kaji da zabbi, wanda asalin dukiyar. Wata rana sai ga mai wannan kuɗin ya dawo, mai wannan jingat. Ya shigo cikin gari yana cewa, a gwada min gidan Alhaji wani. Alhaji wani nake biɗa, don Allah a kai ni gidanai.
An ka ce ga ya can inda mutanen can suke, ku tai can, sai ka isko shi.
Yana zuwa sai ce, ya bawan Allah, gani na dawo, ni ne neman aiki lokaci tare da wasu wani kaza kaza kaza, ina aiki kaza.
Ce na gane, na yadda, na tabbata.
To baka biya ni ba.
Shine na to ka bani jingata. In alhazanmu ne na yanzu, Kashi 90 in mun rage, in ba mu ce 99 cikin 100 ba, ce kai, ba ni wuri don Allah, ina yara ku, ku hidda min shi waje. Ya ce wallahi gaskiya ne abin da ka faɗa, haka ne, wannan aikin an yi min shi, kuma lalle tabbas na san da akwai jingan mutum guda ban biya ba, amma taho mu tahi. Alhaji ya shiga gaba, ya ce ka ga gargen awaki? Ya ce na gani. Ya ce to taho mu tahi. Ka ga gargen tumaki? Ya ce eh, na gani. Taho mu tahi. Ka ga gargen shanu? Ya ce na gani. Ya ce taho mu tahi. Ka ga gargen raƙuma? Ya ce na gani. Ya ce ka ga yaran ga masu hidima da su? Ya ce eh, to duk bayina. Ya ce wallahi duk dukiyarka ce, kwashi tahi. Bawan Allah ya ce ya kai bawan Allah, kakka yi izgili da don na zo in nemi haƙƙina gare ka. Ya ce na rance da Allah da dukiyarka ce. Ka ji irin ta kasance dukiyarka, wallahi bani da ko bundi ciki, ban da ko gashi, duk kayanka ne. Ya gargada kayan nan da ainihin dabbobin nan da bayin nan da kukunan kajin nan da kukunan, kusuranta ga ya can ya azama yara, ko ba ku ganin su, kusuranta cikin zuciyarku. Ga yara can ɗauke da kukuna, wasu na koran awaki da tumaki da shanu da raƙumma, an ta san magarin su ɗigigi da gaga. Sai ya ce ya Allah, in ka san na yi wannan domin kai kaɗai, ya Allah ka kuɓutar da mu daga abin da muke ciki na wannan ƙangi. Sai dutse ya ɓangale ya faɗi. Anya ko shugabanninmu, Allah ya inganta mana shugabanninmu. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka biya buƙatun mu na alkhairi. Allah ka karɓa mana kyakkyawan ayyuka. Allah ka gafarta mana kurakurai. Ku yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da mala'ikunsa suna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
من ولاه الله شيئا من أمور المسلمين فاحتجب دون حاجتهم وخلتهم وفقرهم، احتجب الله دون حاجته وخلته وفقره. عباد الله، إليكم وإليكم نبذة عن عدل المتقدمين من الرؤساء في قصة الثلاثة الذين انطبق عليهم صخرة، فدعا الأول بما فعل من البر، ثم الثاني، فلما جاء الثالث قال مبينا عن عدله ليكشف الله عنهم ما كانوا فيه، فقال: اللهم استأجرت أجراء، اللهم استأجرت أجراء وأعطيتهم أجرهم غير رجل واحد ترك الذي له وذهب، فسمرت أجره حتى كثرت منه الأموال، فجاءني بعد حين فقال: يا عبد الله، أد إلي أجري. فقلت: كل ما ترى من أجرك من الإبل والبقر والغنم والرقيق. فقال: يا عبد الله، لا تستهزئ بي. فقلت: لا أستهزئ بك. فأخذه كله فاستاقه فلم يترك منه شيئا. ثم قال: اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة فخرجوا سالمين. فسبحان الله. وقال صلى الله عليه وسلم: الإمام العادل يظله الله يوم لا ظل إلا ظله. رواه البخاري. وقال أيضا: المقسطون على منابر من نور، الذين يعدلون في حكمهم وأهليهم وما ولوا. رواه مسلم. أيها الأحبة، أيها الناس، تفكروا عن سبب نزول هذه الآية التي في أوائل سورة الأنفال، قوله تبارك وتعالى: يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. وعن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فشهدت معه بدرا، فالتقى الناس فهزم الله تعالى تبارك وتعالى العدو، فانطلقت طائفة في آثارهم يهزمون ويقتلون، وأقبلت طائفة على العسكر يهوذونه ويجمعونه، وأهلكت طائفة برسول الله صلى الله عليه وسلم، لا يصيب الرسول صلى الله عليه وسلم العدو منه غرة، حتى إذا كان الليل وفاء الناس بعضهم إلى بعض، قال الذين جمعوا الغنائم: نحن حويناها، فليس لأحد فيه نصيب. وقال الذين خرجوا في طلب العدو: لستم بأحق به منا، نحن منعنا عنه العدو وهزمناهم. وقال الذين أهلكوا برسول الله صلى الله عليه وسلم: خفنا أن يصيب العدو منه صلى الله عليه وسلم غرة فاشتغلنا به، فنزلت هذه الآية: يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول، الآية. فقسمها رسول الله صلى الله عليه وسلم بين المسلمين. رواه الترمذي وصححه. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يؤتى بالقاضي العادل، يؤتى بالقاضي العادل يوم القيامة، فيلقى من شدة الحساب ما يود أنه لم يقض بين اثنين في تمرة، لم يقض بين اثنين في تمرة. رواه أحمد وصححه. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ليس من وال ولا قاض إلا يؤتى به يوم القيامة حتى يوقف بين يدي الله عز وجل على الصراط، ثم تنشر سريرته فتقرأ على رؤوس الخلائق، فتقرأ على رؤوس الخلائق، فإن كان عدلا نجاه الله بعدله، وإن كان غير ذلك انتفض به ذلك الجسر انتفاضا، فصار بين كل عضو من أعدائه مسيرة كذا وكذا، ثم ينحرف به الجسر إلى جهنم، ونعوذ بالله من ذلك. وعن أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنهما قالت: إنه صلى الله عليه وسلم رأى امرأة معلقة في النار، والهرة تخدشها في وجهها وصدرها، وهي تعذبها كما عذبتها في الدنيا بالحبس والجوع. وهذا عام في سائر الحيوانات وغيرها، فما بالكم أيها الناس بمن عذب الناس؟ فما بالكم أيها الناس بمن عذب المسلمين قاطبة؟ ونعوذ بالله من الشقاء. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك.